Hamda, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka bi shi farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Hamda littafi na huɗu, littafin da ya gabata littafi na uku, mun dakata ne daidai inda kiwa Hajiya Fatima magana Hawa za ta zo sai ku nemi wasu daga cikin dangi ku je ku yi wa Hamda sayayyan kayan ɗaki. Mami ta ce to, amma Alhaji da wuri haka, ai gara dai a bari sai lokacin tarewan nata ko? Abu ya ce yau za ta tare a gidan Salim. Dan da shi aka ɗaura, ko ba a gama sayayyan yau ba za ta tare, in ya so daga baya a kai sauran. Ya sauke wayar a kunnen tare da katse kiran. A littafin da ya gabata, idan har masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, ko da shike na san ma ba za ku manta ba saboda kun kago kun matsu akan aka muku wannan labari. Kamar yadda na sanar da ku cewar littafin nan ya samu rubutu daga Rashida S Director, wanda ni Abubakar Sadiq na Mejuwa na ce zan karanta muku shi a madadin barka da sallah na sallar azumi tare da sallah na babbar sallah. Saboda haka za mu ɗaura daga inda muka dakata a baya, yanzu kuma za mu wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Dama an ce wai mahaƙurci mawadaci. Har Abba ya fita, Salim na tsaye ya kasa koda motsawa ne. Abba ya miƙe dafa kafaɗar sai ce je ka aiwatar da abin da aka umarce ka. Jiki a saɓule ja kafar sai fita ɗaki. Inna za ta yi magana Abba ya daddanne ta ta hanyar ban haƙuri. Yana fita motar sai shiga yi mataki ya ɗau hanyar Bauchi. Su an tira fi matuni direba ya gaba da su saboda gudun da yake kusan a tare ma suka shigo gari. Gidan su Abba suka fara ratsawa don sabo da suka sauka suka sauke gwaggwawa. Yana daidaita fakin ya fito ya nufi ciki, direct babban falo ya shiga. Na'ima ya gani tsaye da mayafi a kanta sai kai kawo take yi a cikin falo, ya san za a yi haka don yana da tabbacin zuwa yanzu rahoto ya iso mata. Ƙoƙarin wucewa yake, da sauri ta iso inda yake ta sha gaban shi ta zuba masa idanuwa masu ɗauke da zunzurutun matsanancin kishi ta ce, Salim, abin da za ka yi min kenan, da irin wannan mummunar sakayya za ka saka min? Amma wallahi Salim ka bani mamaki, ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Janyo ta jikin shi ya tallafe fuskarta da tafukan hannuwansa cikin yanayi da iri na yanayinsa ya motsa labbansa ya soma magana. Ba yin kaina ba ne, yin mahaifana ne. Kawar da kanta ta yi yayin da zuciyarta ke ƙuna ta kuma mai da dubanta kansa ta ce, me yasa ka amince tun da dai ba yin ka ba ne? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, dan ma ban shirya zama da kishiya ba. Salim, kai nawa ne ni kaɗai, babu wata macen da ta isa ta raɓe ka. Ka koma ka ce musu baka so, ka koma ka ce musu baka amince ba, ka koma ka ce musu ba zan taɓa rayuwa da wata mace a cikin gidanka ba. Cire hannuwansa ya ɗaga fuskanta ya juya ya soma tafiya yana faɗin, ba zan iya zuwa na faɗa musu wannan kalaman naki ba, ya zama dole ne musu biyayya kuma ke ma haka. Munafurcin banza da ma dama can ma kana so, in ma ba haka ba to ka ki amincewa mana. Wallahi wallahi har idan yarinyar nan ta tako kafanta ta zo gidan nan, masifan da bala'in da zaka kalla wallahi yanzu ma ka fara. Ta faɗa tana wani irin huci mai ɗauke da tsananin kishi. Bai kuma juyo ba ya shiga ɗakinsa kawai, ya isa gefen gado ya ɗaura, ya ja durowa ya ɗaura makulli ɗaya fat ɗaya. Makullin ɗaya fat ɗin da Abu ya ce ya buɗe ta ƙofar na baya, ya fito ba tare da ya bi ta babban falo ba. Na'ima kuwa ci gaba ta yi da zuba ruwan bala'i da faɗin miyagun kalamomi, waɗanda kalmomin da take furtawa sun yi muni da yawa. Gabaki ɗaya idanuwanta sun gama rufewa da sanin kishi, wai cewar ita ce za a ma kishiya. Wallahi tsananin kishin da take ji a yanzu ji take kamar mata mutu. Yana buɗe ƙofar faɗin motar sa an tarafi a shigo gidan, wuce su yayi shige motar sa ya bar gidan. Suna shiga share-share da goge-goge suka sunkuya yi, ba su yi wani sha wahala ba suka gama, kasancewar babu wani datti a gurin. Duk bayan wata ɗaya uban gayyar yakan sa a buɗe faɗin a share a goge ko ina. Bayan la'asar wata jibgegiyar motar kamfanin da su mami suka yi odar kayan ɗaki ta faka a farfajiyar gidan. Cikin hanzari ma'aikatan kamfanin suka sassauko daga saman motar suka fara sauke kayan. Anti Jalila ce ta fito ta yi musu jagora zuwa ciki, ba tare da ɓata lokaci ba suka fara shirya kayan a duk inda ya kamata. Yamma Lisa Anti Rafi'a suka koma das suka bar ma'aikatan suna ta ƙarasa sauran ayyuka da ya rage wanda ba a kammala ba. Da sauri Anti Rafi'a ta yi ɗakin Hamda don tun ɗazun take ta so ta zo ta ga halin da take ciki, ko da ta shiga ma babu kowa cikin ɗakin. Har ta juya za ta fita ta ji motsin ruwa a bayi da kuma magana haɗe da dariya.
Komawa ta yi cikin ɗaki, ta zo jikin marfin bayin, ƙarar ruwa sosai take ji, alamar dai wasa da shi ake yi. Sai muryar da ta je tana faɗin, tun da gobe ba makaranta gudu zan yi, na ba za ta sani ba ma, na je lambun baba na lambu, irin ruwan lambun shi ya fi daɗi, ya fi na cikin gida daɗi, in ta wasa da shi. Sai ta kuma sakin dariya ita kaɗai. Baki Anti Rafiya ta buɗe tare da girgiza kai, yarinya dangin hauka, ta ce yarinta dangin hauka. Ta faɗi haka ne a fili, ba wai a cikin zuciyarta ba. Bubbuga ƙofar bayin Anti Rafi'a ta yi, ta ce, ke Hamda, magana kike a cikin bayi? To ki maza ki fito. Ɗaukar bokatin ruwan ta yi, ta juye shi a kai, sannan ta ja zaninta ta ɗaura ta fita. La Anti Rafi'a, tun ɗazun nake ta duba ki ban ganki ba. Hannuna ta riko tana faɗin, ta hoto nan ki zo mu je. Zauna. Kin je kin zauna cikin bayi kina ta surutu, maza maza sa kayanki. Na ce tom. Sai ta saki hannuwa na ta yi waje, zuwa can ta dawo lokacin har na gama ma saka kayana ina ƙoƙarin fita, ta ce yauwa har ma kin shirya, na ɗauka ma a shiriri tanki kika tsayayi baki shirya ba. Ta riƙo hannuwa na muka yi waje wajen ɗakin inna muka shiga, tana zaune a bakin gado tana gani na ta miƙo hannuwa tana faɗin, taho nan takwara, yau zaki bar ni. Na isa na zauna kusa da ita, bakin zaninta ta kama tana share yar guntun ƙwalla da ke ƙasan idanuwanta cikin jin takaici da jan hanci ta ce, ki zauna lafiya a gidan aurenki, ki yi taka tsantsan da mai sunan malam, in kika ce zaki je kina nuna halin nan naki, dukan tsiya zaki sha a hannun shi, tunda dai ba imani yake da shi ba, bare ma ya ga babu idon, ballantana ma ya ga babu idon kowa, ai sai inda ma hali yayi kawai. Dole na kira ubanninku na kuma jaddada musu san ma ban yarda ba, ban yarda da maganar duka ba. Ido na ware gaba ɗaya akan inna kamar ma mai nazari, na ɗaura yatsa kan kumatuna ina ɗan girgiza kai na ce, inna, wa kike cewa? Me kike cewa? Mai sunan malam kika ce ba ya Salim ba ne? Ta ce eh yar nan, ai na mance ne ma ban sanar miki ba, ai auren da shi aka ɗaura ba da Mas'udu ba. Wuf, ta miƙe tsaye ta ce, Allah inna ban yadda ba, ki ce da ya Mas'ud za a yi mana aure tukunna, yanzu ki ce wai da ya Salim, to ni dai wallahi ban yadda ba, na fasa auren. Na shiga bubbuga kafafuwa ta a ƙasa. Anti Rafiya ta kalle ni tare da girgiza kai, Hamda na matuƙar ba ta tausayi idan ma ta tuna cewa kan kishiya za a kai ta, yarinya mai cike da ɗimbin ƙuruciya amma kuma za a haɗa ta da kishiya. Anti Jalila ce ta shigo ɗakin da sauri riƙe da waya a kunne tana faɗin, to Abu. Sai ta sauke waya ta dubi Anti Rafi'a ta ce, wai mu fito ga mota na jiran mu, inji Abu. Anti Rafi'a ta miƙe tsaye tare da faɗin tom, ta kamo hannun ta ce to inna mu dai mun tafi. Ina ta ce to Hamda, kin dai ji abin da na faɗa miki, ki natsu ki zauna ban da rawan kai, Allah ya baku zaman lafiya. Na ce cap Allah inna sati ɗaya zan yi na dawo tunda dai ba mu yi haka da ke ba. Ina dai ci gaba da share ɗan guntun ƙwallar ta yi, bata kuma cewa komai ba, dan har ma cikin ranta take jin rabuwar da za su yi da Hamda babu daɗi. Muna fita cikin falo, Rabi na shigowa da sauri ta ƙaraso inda muke tsaye. Anti Rafiya su ma magana da wata cikin ƙasa-ƙasa suke yi. Hamda, ya Mahir ya zo, kin ga wayarsa yanzu na je ma na an so masa a gun caji. Da sauri na ce haba, zo mu je ɗaki na mu kalli soyayyar. Na faɗa ina ƙoƙarin janye hannuwana da ke riƙe a hannun Anti Rafi'a. Ita ko ta daɗa riƙe ni gam tare da janyo ni muka fita. Firjewa ne na ce Anti Rafi'a ku tafi kawai, ni kam kallo za mu yi. Tawo mu je, in kin je can ɗin kyayi kallo ɗin. Ta faɗa tana tura ni cikin mota. Baki na tura a raina nake faɗin yanzu shikenan kallon soyayyar nan ya shikenan ya shige ni, yanzu idan ya Mahir ya koma kafin ya dawo ai na kuma ina kuma zan sake kallon irin wannan soyayyar, oho. Gashi kuma ma baya Mas'ud bane aka mana auren da shi, bare ma mu je mu yi soyayyar da shi. Murmushi ne ya subuce min lokacin da zuciya ta raka min wani tunani, na kuma gyaɗa kaina alamar gaskata abin da zuciyata ta bijiro min da shi, sai mu yi da ya Salim ɗin kawai. Sai kuma na kwaɓe fuska ina tantama akan abin da zuciyata ke saƙawa da kuma kwancewa. Jin ƙarar tsayuwar mota ce ya dawo da ni daga duniyar tunani da na tafi. Da mamaki nake kallon gidan, wai yaushe ne muka taso da har ma mun iso, duk da dai na san tsakanin Das da Bauchi babu nisa, amma dai tafiyar ta ɗan yi min sauri saboda ya za a ce daga ɗan tashin mun nan har mun isa, abun ya ɗan ban mamaki. Motoci ne guda uku aka taho da su, ɗayan motar ta ɗauko mu, sai wacce ta ɗauko ‘'yan uwan Ummi da Mami, ɗayan kuma ‘'yan uwan Inna ne aka haɗe har da ita a mota. A tare dai muka shiga ciki, kowa sai san barka yake yi, a'a ba har da ita ba fa, har da maƙota. A tare muka shiga fat ɗin, Duk da dai abun nan aikin ɗin na rabin wuni ne, amma kan bai hana faɗin tsaruwa da ɗaukar ido ba. Dan ƙwararru aka kawo. Ma'aikata ne suka yi aikin cikin ƙorewa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama, don aiki ne dai kan ba na mutum ɗaya ba, mutane ne barkatai suka gama aikin, suka gama komai da komai. Ko zama mutane ba su yi ba, direbobi suka ce inda su fito su kai su a cikin dare suka juya da su. Yan cikin gari ma kowa ta kama gabanta kawai. Muka rage da gani sai Anti Rafiya da Anti Jalila. Wanka Anti Rafiya ta saka ne na je nai, ina fitowa ta miƙa min mai na shafa, sannan na ɗau kayan bacci da ta cire min shi na saka. Suna zaune na gama kintsawa sab. Duba agogo ta yi ta ce, "Jalila, ina ga mu kwana kawai, kin ga yanzu fa ƙarfe 12, ko mun fita ma ba lallai ba ne mu samu abun hawa, gashi kuma direba ya tafi." Anti Jalila ta ce, "To shikenan." Ni dai gado na hai, babu jimawa bacci ya ɗauke ni. Washe gari ina sallah na kuma komawa gado, su Anti Rafiya fita suka yi suka je suka kinkimi suka kikkimtsa mata cikin falo zuwa kicin da bayin falo, duk da dai bai wani yin datti sosai ba. Zuwan bakin jiya ne wurin ya ɗan hargitse. Sannan suka haɗa breakfast mafi sauƙi, suna gamawa suka koma ɗakin Anti Jalila, ta matso bakin gado ta ɗaka mata duka. Firgigin na farka tare da miƙewa zaune ina shafa inda ta bugan. Baki na turo na ce, "To ni me na miki?" Ta ce, "Banza, kin kwanta sai sharar barci kike, kin ɗauka nan gidan inna ne? To nan babu mai yi miki, dole ke zaki, ko da cewa ma akwai mai aiki a gidan, ya zama dole wani abun ke zaki da kanki." Anti Rafiya ta ce, "Ƙyale Jalila, tashi ki je ki wanka ki zo ki break." Na miƙe ina ƙunƙuni na shiga bayi. Bayan na yi wanka na saka kaya na zauna gefen Anti Rafiya na soma cin breakfast da ta haɗa min. Ina gama ta ce min na kwashe plate ɗin na kai su kicin. Na kwashe na kai. Ko da na dawo ganin su na yi sanye da mayafi, na ƙarasa inda suke ina faɗin, "Ina kuma za ku? Zo zauna a nan." Anti Rafiya ta faɗa tana nuna min gefenta. Na zauna, ta dube ni ta ce, "To mu za mu tafi, sai an kwana biyu za mu zo mu duba ki Hamda." Ta kuma kiran sunana, na ce na'am. Ta ce, "Hamda, ki rage ƙiuya, idan ta yi yawa ita ke janyo ƙazanta. Da safe kina sallah kada ki koma ki kwanta har sai kin share pad ɗinki, kin goge shi, kin sa mishi turare. Idan ya Salim a nan yake, to ki tabbatar sai kin haɗa masa breakfast tukunna. Idan za ki kwanta ne ma sai ki kwanta, amma idan har kika tabbatar akwai abun da ya rage baki ba, kada ki kuskura ki kwanta. Kin san ya Salim yana da son shan tea in dare yayi, to ki dage zan kawo miki kayan kamshi waɗanda ake girka shayi da su, sai ki riƙa girka masa shi da su." Shiru nai ina kallanta, ni tunanina ma ya tafi kan shara da goge-gogen da ta faɗa. Na ce, "Kai Anti Rafiya, duk ni kaɗai zan dinga sharewa da gogewa? Tab, yaushe zan iya? Wallahi ya min yawa." "To waye kike tunanin zai zo ya miki? To kada Allah ya sa ma ki." Anti Rafiya, ƙyale ta, kada ma ta yi, ta san halin ya Salim ai sarai. Allah ya sa ma kullum ya riƙa na kaɗa miki duka, tunda da ke din idan aka faɗa miki magana ba kya ji. Tashi mu tafi Anti Rafiya, kada ma ta in ta ga dama. Anti Jalila ta faɗa tana miƙe watse. Murmushi Anti Rafiya ta yi don ta san karon su ba a zaman su wuri ɗaya baya haɗuwa. Akwai ƴar tsama na saƙo da saƙo tsakankanin su, duk da cewa Jalila ta bai wa Hamda tazaran shekaru da ɗan dama, amma da shike saƙo da saƙo ne abun babu magana. Anti Rafiyat bata bari sun bar gidan ba har sai da na mata alƙawarin zan yi duk abin da ta saka ni, har da ma waɗanda ma ta ƙara ɗaura ni a kansu a ƙarshe. Har bakin gate na raka su. Da fari dai na ce ni zan bi su, Anti Rafiya ta ce na zauna, ita za ta zo gobe. Idan ina tsaye har sai da na ga ma sun shiga na fe, kafin nan na juya na koma ciki. Na saka kaina zan shiga falo, sai ganin Anti Na'ima ne tsaye cikin falo riƙe da wuƙa a hannunta, tana gani na ta kaina. Ƙara na ƙwalla ganin ta yi kaina tana juyo wuƙar, kafin na yunƙurin gudu har ta iso ni. Ta shaƙo kwalata ta ɗaga wuƙar ta kawo dab da fuskata tana ci gaba da juya shi. Tsananin tsoro haɗe da firgici su suka dirsu a kan ya rage kaɗan ya rage na saki fitsari a jikina. Duk wani barazana da inna take min na zata yanka ni.
Na za ta yanka ni, duk wani barazana da inna take min za ta yanka ni, ban taɓa ganin ta ɗauki wuƙa har ta kawo shi kusa da ni irin haka ba. Wani gigitaccen ƙara na sake mai cike da tsananin tsoro, na daddage ni riƙe hannunta da ta shaƙo wuyata da shi. Da ƙyar na iya sunkuyar da kaina na yanka mata cizo a hannunta. Da sauri ta saki wuyana, na juya da mugun gudu na shiga ɗaki, na mai da ƙofa na rufe da ƙarfi, na murzake. Na jinginu da jikin ƙofar tare da dafe ƙirjina da ke dukan uku uku, sai sauƙi numfarfashi nake kamar wacce ta yi tsere. Zamewa na ya ƙasa na zauna, har lokacin hannuna na dafe da ƙirjina. Na shige su, yaushe anti Na'ima ta haukace? Na yi wa kaina tambayar. Jin tana dukan ƙofa ya sa ni miƙewa zumbur sosai take dukan ƙofar tana faɗin, wallahi da kin tsaya sai dai yau uwarki ta haifi wata shegiya munafuka. Ai ni tun san da ma na fara ganin ki na san ba karamar hatsabibiyar za a yi a nan ba. Ina zama da mijina zaki zo ki, to wallahi kin zaɓi tarwatsewar rayuwarki kenan wallahi tunda kika shigo rayuwata. Ta juya ko ta fice. Leƙawa ne ta jikin ƙofa na hangi bayanta tana ficewa daga falo. Da sauri na isa bakin gado na zauna kuma dafe da kirjina na yi na ce, dama ashe anti Na'ima ta haukace shine inna ta saka aka kawo ni gidan nan. Allah ba zan zauna ba, ko sati ɗayan ma na fasa yi, ba zan zauna ba, ni kan tafiya ta zan yi. Ta tabbata. Ta babban falo Na'ima ta bi tana shiga, iya Salim na fitowa da ga ɗinsa. Da sauri ta ja ta tsaya ta mai da hannunta da ke riƙe da wukar ta baya. A sannu ya ƙaraso inda take ya tsaya dab da ita, ƙirjinta ne ya fara dukan uku uku. Tabbas idan ya san abin da ya taso ta so aikatawa yau kashinta ya riga da ya bushe, don tana da tabbacin ya ganta kuma ya ga daga ina ta fito. Ji ta zuciyarta ya ma bushe, ta shirya ɗaukar koma menene zama da kishiya kam ai ta ɗau alƙawari wa kanta sai dai a lahira idan ana yi. Cike da ƙarfin hali da bushewar zuciya ta ɗago kanta, ga mamakinta sai ta ga ya tsare ta da idanuwa wacce ma suka ƙanƙance suka kuma sauya kala. Da wannan alamar kawai take iya fahimtar yanayinsa idan yana nan a hannu. Jiya baki ga miss call na ba ne? Yayi tambayar yayin da idanuwansa yake kafe a kanta. Numfashi ta sauke a ƙasan zuciyarta don ta fahimci halin da yake ciki, kuma ma ta tabbata da wannan yanayin ya kwana. Ta ce, na gani mana. Ya ce, to me yasa ma baki ɗaga ba kuma baki zo ba? Yayi maganar fuskarsa a murtuƙe. Ta ce, na zo na yi maka mai bayan maka auro wacce za ta maye maka gurbi na. Ai zuwa na baya da wani amfani. Me yasa ma baka kira ta je ta biya maka bukatan ka ba? Ta faɗi maganar ne cikin ƙarfin hali da tsoron abin da zai je da dan kuwa ƙarshe ita zai ɗaura mata. Dan dai ta san ko shiwa duk da kasancewarsa mabuƙaci yakan iya danne buƙatarsa har idan ma ba ita ta neme shi ba. In za su shekara ba zai taɓa neman ta ba. Wani abin takaici bin baya bin ta kanta. Takan yi tunani da zargin taya ma yake iya jure buƙatar nasa in dai har ransa ya ɓaci, ko dai kan yana da mai biya masa ne a gefe. Ta yi duk wani iya bincikenta daga ƙarshe dai duk amma abin guda ɗaya ne, ko mu ce amsar guda ɗaya ne, kariyarsa shine azumi. Takan gane zallar buƙatarsa ne ta hanyar idanuwansa, saboda a wurin take gane duk halin da yake ciki, kuma ta tabbatar da cewa babu wacce yake nema in har ba matarsa ita ba. Amma tabbas duk lokacin da ta sauya masa ko ta ɓata masa rai yakan haƙura da ita har sai ita ta neme shi da karan kanta. Haɗe rai ya kuma ya janyo ta jikinsa ya ɗan ja da baya ya zauna saman kujera tare da zaunar da ita a gefensa, ya kalle ta da kyau ya ce, kin san me kike faɗa kuwa? Hamda ɗin ce zan kira? Me kike nufi ma tukun? Kawar da kanta da gefe har a lokacin hannunta da ke riƙe da wukar na maƙale a bayanta. Ta ɗaka mishi harara ta baya. In miƙa shi ta daɗa yi ta baya, ta cusa wukar ta tsakankanin kujeran da suke kai, ta ce, tun da har ma ka riga da ka amince aka kakkaɓa maka ita, to ai me kuma ya rage tun da dai da wannan ai shikenan ka san tuwo to me kuma ba zai iya faruwa ba. Ta ƙarashe cike da gatsali ta yunƙuro tana ƙoƙarin miƙewa. Ya ƙi ba ta dama ta hanyar sauƙe hannuwansa kafaɗar ta daɗa danne ta. Suna fuskantar juna tare da tsare ta da idanuwa yana ɗan ƙyaƙƙyafta idanuwa. Kallonsa ta yi da idanuwansa duk suka bi suka ƙanƙance, murmushi ta cikin ranta ta ce, dama an faɗa min za ka kawo kanka da kanka. Wannan ma wata ƙofa ce na mafita a gare ta. Kawar da kanta ta miƙe tsaye tana faɗin, ƙyale ni ina da abun yi. Miƙewa ya tare da riƙo hannuwanta ya kuma ɗaure fuska cikin nuna isa.
Da ba da umarni ya ce, kafin ki wani aikin sai kin yi nawa tukunna, don haka mu je. Ta ɗan zabura ta ce, wa ni? Ai wannan kuma babu shi, ai Salim, tun da ka je ka auro wata ka aje ta cikin gidan nan, to babu wannan magana tsakanina da kai, sai dai kan ka riƙa ƙunshi abunka ko kuma ka je can ka sauke shi a mararta, amma ba a nawa marar ba. Kansa ya shafa tare da furzar da iska daga bakin sa, ransa ya ɓaci da take. Ya za a yi a ce tana danganta shi da ƙanwarsa? Duk jarabarsa ba zai ji gun Hamda ba da buƙatarsa, to ina ma zai fara yar da aka haife ta a gaban idanuwansa? Ya kuma rasa dalilin da ya kasa ma iya danne abunsa, amma kuma yake ƙoƙarin nuna mata halin da yake ciki. Dogon tsaki ja tare da fisgo hannuwanta ya nufe cikin bedroom da ita cikin isa. Suna shiga ya saki hannuwanta ya nuna mata gado, ya mata alama da ta hau. Wani kuka ta sake mai cike da zunzurutun makirci da sigar jan hankali, ta zube bakin gadon har da ma jan shesheka, cikin muryar kuka take faɗin, Salim, tun yanzu har ka fara nuna min cewa ka ƙaro aure, ashe kai ma kana daga cikin mazaje masu irin wannan hali. Na san dan ka kuntata min ka nuna min ni ba komai bace zaka kwanta da ni. Wallahi Salim, idan ka cutar da ni dan kana tunanin kana da wata, Allah sai ya saka min. Wani kukan ta kuma sakewa wanda duk wanda ya ganta sai ta bashi tausayi saboda yanayin yadda take yin kukan da kuma irin kalaman da take fitarwa marasa daɗi, kuma alamu ne na waɗanda duk wanda ya ji su zai ɗauka cewar har cikin ranta haka ne, amma zallan munafurci ne. Kallon ta ya tsayayi Hanikam ta dage sai rusan kuka take. Tabbas ya san ko wata mace irin haka, kowace mace ce irin hakan ya kasance da ita, ba za ta taɓa babu wani tsammani a ƙaro mata abokiyar zama, dole ta girgiza, musamman ma Na'ima da ya san halinta da kafurin kishi. Wasu matan sukan iya ɓoye kishinsu a wasu lokuta, Na'ima kuwa ba ta daga cikin irin waɗannan mata. Sai dai a yanzu yanayinta ya bambanta da na sauran lokutan yanayinta. Na'ima kuwa ba ta daga cikin irin waɗannan matan. Sai dai a yanzu yanayinta ya bambanta da na sauran lokutan, yanayinta na yanzu ya ba shi tausayi, musamman ma da ya ga kishin gauraye da rauni a tattare da ita. A sannu ya matso inda take ya zauna kusa da ita yana fuskantar ta, ya ce, me yasa ma kike son tada hankalinki akan wannan? Hamda fa ƙanwata ce, ki sa a ranki Hamda an kawo ta gidan ne don ta taya ki wasu aikace-aikace na gida. Duk wasu abun da ya kamata ita za ta riƙa yi miki. To me wani abun tada hankali? Tabbas wannan dama ce, ta faɗa a ƙasan zuciyarta. Ganin ya dage da lallaminta gashi kuma ma a buƙace yake, sai ta riƙe ba ta basar tana jan masa aji. Rungumo ta ya shiga ƙoƙarin samarwa kansa natsuwa, nan ma fa bata bashi dama ba, buƙatar ta dai ya ci gaba da faɗar magana mara daɗi akan Hamda. A haka dai har ya samu ya biya buƙatarsa da ƙyar da suɗin goshi. A yi a ture. Bayan komai ya lafa ne tana kwance a gefensa, hannuwanta na ɗaure a saman ƙirjinsa, cikin salon yaudara da kirsa da kisisina ta narke murya ta sama magana. Mai Salim, ni a gani na a ce yarinyar yar nan ta zauna a gidan nan kawai don tana wani ‘yan ayyuka da ba za su gare ni ba, kuma ma ga Rufa'ila ita ma tana nan. Ina ga hakan ma zai iya zame mata takura, kawai dai a maida ta gida, in ya so ta riƙa kawo mana ziyara lokaci zuwa lokaci, kar ya zama mun takura mata. Zan yi hannuwanta yayi daga ƙirjinsa ya miƙe zaune ce, hakan ba zai yiwu ba, ba kuma zan so Abbo su samu wannan labarin ba, hakan ba zai yiwu ba, ta ci gaba da zama a hakan kawai. Dan shiru ta yi, zuciyarta na ƙuna, dama kuma ta san za a yi haka, shegen wani son biyayya da wani nuna shi shi mai iyaye, sai ya riƙa wani nuna shi ya fi son zai ma iyayensa biyayya, shi ya fi kowa ma yi wa iyaye biyayya ne wai. Wallahi tallahi za ta yi maganin shi. Tashin hankali. Ya Allah Ubangiji, kada ka sada mu da irin waɗannan mata. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka nisanta mu da irinsu. Ya Allah Ubangiji, ka nisanta mu da duk waɗanda za su raba mu da iyayenmu. Ko da ko namiji ne zai raba ki da iyayenki, matuƙar ba a kan hanyar daidai ba, wato ba ta hanyar bin Allah da manzansa ba, ba ta hanyar in dai har ba saba ma Allah da manzansa suke ba, to wallahi tallahi ba abokin zama ba ne. Kamar mutum ne ya kama kai ce mu tafi wutan jahannama, za ka bi shi? Ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah Ubangiji ka raba mu da su, ka nisanta mu da su, kada ka kawo su kusa da mu. Sai mu haɗa littafi na gaba don yadda abubuwa za su kasance.